Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú dùlù ṣe.
Ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce dole ne su ƙarfafa sojoji gwiwa domin waɗannan sojoji su ne ke sanya rayukansu a cikin haɗari domin kare rayuwar 'yan ƙasa. Kaga a nan baya tare da Wike.
Kai kana ta son ka yi maganan nan. Ita wannan magana fa da ake ta sojojin Najeriya, sojan Najeriya yana nan a soja, ai na gaya ma ko?
Sojoji ba abin wasa ba ne, gargaɗi yake tura Wike ya kiyaya.
Ka saurara ka ji, ba ma Wike kawai ba, ai shi Tinubu, ai shi a dimokuraɗiyya, ai ɗan gaske ne.
'Yan ƙasa ke cewa Wike kadar ya kare, ga shugaban ƙasa ya nuna baya tare da shi.
To akwai abin da yake ɗorewa ne har abada ya zama har abada? Akwai shi ne? Ko wani abu ba na sha gaya maka cewa lokaci ba ne, in lokacin ya wuce ya wuce. Bare
Wato dai in na gamsu kogi baya neman ruwa, ruwa ne ke neman kogi.
Ba wannan ita wa mutuncin Wike, ba ruwan shugaban ƙasa da Wike, ba ruwan shugaban ƙasa da maganar Wike. Shugaban ƙasa ya gaya wa 'yan Najeriya ne a gane cewa soja a bakin aikinsa ba aikin banza ba ne.
Alhaji Garba, ka ji daɗi da shugaban ƙasa ya kunyata kalaman Wike a wannan ƙasa?
Shi fa Tinubu da yi magana ba Wike kai wa hari ba.
Iska dai yanzu ta kashe wutar kendir, ba sauran wani tasiri kuma.
To kuma dai Tinubu ya ga 'yan Najeriya soja dai abin girmama ne, kuma kan ya faɗa dama haka ne. An shi Tinubu baya tauye mudu.
Da alama bakin toka bai san zafin wuta ba, Alhaji Garba.
To kai kaga duk abin da zaka ka daina gayyato azaba cikin sauƙi. Abin da muke gaya mutane ai sai mun ji mun gani muke faɗa.
Amma kar ka manta duk lokacin da rana ta ɓace inuwa ta ƙi tafiya, to akwai sauran magana a ƙasa, Alhaji Garba.
Allah ya kai mu, Allah ya kai mu, ai da ranar da inuwa duk na Allah ne, Kabiru. Mu abin da muke amfani da shi zahiri. Ita ko ba dili ba mu da ita.
Ko ka san cewa inuwar kuka ba ta barin yaro ya girma a ƙarƙashin ta?
Kabiru, kar ka mutu da haushin inuwa, kana ji?
Na'am.
Ka ƙyale inuwa, duk inda ka ganta ka zaga cikin ta ka huta. Amma ina so in gaya maka, a dai Najeriya ba a wani guri ba inuwar Tinubu ce inuwa, inuwar nan tawi. Ai mun kwana na biki dole a sha buɗa, ko gobe za ta gudu, ita ce matsiyaciya ta gudu can da tsiyarta. Ba abin da ya shafe mu, mun sha biki mun cika ji. Yaro yar banza dama ai ba ta zo da ba. Kuma
Amma ni wallahi na san ba ɗinki zan ba, babu dalilin da zan ce tela ya zo ya gwada ni.
To mu ko mun gama ɗinkin mu ma mun sa manyan riguna, biki muke muna raji da mu da sanatocin mu da 'yan majalisun mu da gwamnonin mu.
Garba Kore ya ce ya gama haɗa alƙalma daga safe zuwa yamma. Da yardar Allah an yi an gama da aran gama, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai ci gaba da kasancewa shugaban ƙasa a karo na biyu bisa yadda ya samu nasarar casa matsalolin al'umma 'yan ƙasa, an samu sassauci da sawaba tare da tunkuɗe tsarin jani ta ƙirƙir, lamura sun koma tsarin laushi.
To yau Kabiru za mu yi godiya ta musamman ga mai girma tsohon shugaban jam'iyya, tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, yadda ya haɗa kan 'ya'yansa da ƙofa da ƙoƙi ya raka su zuwa majalisar wakilai a yau ɗin nan na aka yi biki, aka lissafa yawansu a yau ɗin nan gaba ɗayansu, a su Kabiru Alasararin su mai girma a Alima Ɗakin Gini, mai girma Abdullahi Sani Rogo, yau sun tabbata a cikin jam'iyyar APC, wadda mai girma Abdullahi Umar Ganduje na ya takakkiya ya raka su a matsayinsa na uban ƙasa. Wannan girmamawa da yi musu da wadda suka yi su da kansu, muna musu fatan alkhairi, muna cike da godiya da farin ciki a wannan irin gwagwarmaya ta siyasa a Najeriya, musamman a nan jihar Kano. Mun gode.
Alhaji Garba, duk lokacin da aka ciro kankara daga firiza ta fito waje, ka san ta gama yawo?
Ita dai kankara masifa ce, ba ruwanmu da ita. Kai dai kana son ka faɗe ta, mu kuma abin da muke kallo duk mai hankali ya san in ya sha kankara ko ya ci kankara ya ci masifa, sai dai Allah ya raba su lafiya lau. Wannan kenan.
Amma kar ka manta duk lokacin da rana ta ɓace inuwa ta ƙi tafiya, to akwai sauran magana a ƙasa, Alhaji Garba.
Allah ya kai mu, Allah ya kai mu, ai da ranar da inuwa duk na Allah ne, Kabiru. Mu abin da muke amfani da shi zahiri. Ita ko ba dili ba mu da ita. A zahiri dai yan majalisunmu na wakilai daga Kwankwasiya sun dawo APC Dujiya. Nasara ce wannan akan APC.
A jiya APC kun hana shi takara, waccan jam'iyya ta kau da kai ta bashi duk da mutanen da suka nema, yau kun ce ta cikin rundunar ku ya butulci, babu ruwanku.
To ai siyasa iyawa ce, ba butulci ba ne, kuma kasuwar buƙata ce. Duk wanda yake da buƙata ya kamata yi ƙoƙari biya bukatarsa. Ai al'amarin Allah mutukar ba za ka cutar da kowa ka kashe kowa ba. Ibada ce, musamman a halin da muke ciki yanzu na gwagwarmaya, jam'iyyun nan gaba ɗaya sun riga sun lalace, sun mutu sun lalace, babu su. Su ko mutane 'yan siyasa ba sa so siyasar su ta ƙare. Duk mutumin da ya fara yin siyasa baya so siyasarsa ta ƙare. In ko ba ka so siyasa ka ta ƙare, Sai ka shiga cikin 'yan siyasa wadda suke tafa da zamani, sai ka tafi cikin gwamnatocin da suke tafiya da lokaci, sai ka shiga rundunar adalci, rundunar kyautata mutane, ita ce rundunar Tinubu a Najeriya, rundunar APC.
Alhaji Garba, na gaya maka wani abu.
Gaya mun kowane iri ne, Kabiru.
Ko ka san cewa inuwar kuka ba ta barin yaro ya girma a ƙarƙashin ta?
Kabiru, karka mutu da haushin inuwa, kana ji?
Na'am.
Ka kyala inuwa, duk inda ka ganta ka zaga cikin ta ka huta. Amma ina so in gaya maka, a dai Najeriya ba a wani guri ba inuwar Tinubu ce inuwa, inuwar nan tawi a ɓangaren siyasa ita ce inuwar hutawa. Dole mu jinjina wa shugabanninmu. Shi fa adalci shi yake kawo komai. Kaga zantukan mu ba za su dawo da kowa ba.
To da yake kana batun canjin sheka, ina ganin mu leƙa jihar Filato, garin shugaban jam'iyya na ƙasa.
To shi nan tawi, a nan ma murna za mu yi wa mai girma shugaban jam'iyya nan tawi, shugaban gwagwarmaya na ƙasa. Shugabannin jam'iyyar PDP, ko in ce maka jagororin PDP gaba ɗayansu a garin Filato sun kallaci abin da Tinubu ya yi, sun gode wa Allah, sun gode a Tinubu ƙarƙashin nan tawi. Hatta darakta kamfen na mai girma gwamnan Filato da wasu daraktoci kamfen ɗinsa da kuma wasu jigajigansa, jami'an gwamnatinsa masu dai amfani karshashi, wadda su suka kafa gwamnatin, su suka kawo gwamnatin a garin Filato, suka ce nan tawi za mu saka maka da alkhairi, nan tawi za mu bi ka saboda Allah, za mu bi ka saboda Tinubu, za mu zaɓi Tinubu saboda nan tawi. Shugaban jam'iyya na ƙasa suka ce duk abin da kake na alkhairi a garin Filato da arewacin Najeriya da Kirista da Musulmi baka ware kowa ba, nan tawi suka ce za mu yi APC saboda girman ka nan tawi, saboda adalcin ka nan tawi, saboda Tinubu da adalcin Tinubu. To mutanen Filato gaba ɗaya, shugaban jam'iyya na ƙasa ko iya nan za mu masa murna yayi nasara.
Da alama bakin toka bai san zafin wuta ba, Alhaji Garba.
To kai kaga duk abin da za ka yi ka daina gayyato azaba cikin sauƙi. Ka daina gayyato azaba cikin sauƙi. Abin da muke gaya mutane, ai sai mun ji mun gani muke faɗa. Duk a baya da muke gaya mutanen Najeriya cewa APC za a yi, Tinubu ya zo da adalci, ai wasu ma gani suke son zuciya muke faɗa, ba su gane cewa shi ma talaka zaman kansa yake ba. Shi ma talakan Najeriya yana da yanci, ya san ƙaryar banza, ya san busa banza.
To amma ai ko ya san cewa zomo ya fi kare duhu, amma bai fi shi hangen hatsari a cikin rayuwa ba ko?
Zomo ya gama gudunsa da abinsa, kare zai cin masa da ikon Allah. Ai daman neman sa ake, shi ma yana nema. Ka gani yanzu ɗan Najeriya da zai zo da wayan banza, ai ta kawo ana cutar ku, mun zo da sabuwar jam'iyya, ku zo za mu yi ku, za mu hana komai, za mu sa komai. Ƙarya suke yi, talaka ya gane ƙarya.
Alhaji Garba, yanzu mutanen Filato sai su tsallake gwamna su saki na dafe.
Shi ma gwamnan da za a ce to yau to zai ba ma so, muka ce mu da iya mutanen masu amfanin muke so. Ba gurguzu ka karanta, gashi nan na turo maka da jarida mutanen da suka ce sai Tinubu sai nan tawi. Gasu nan ka karanta.
Ai wanda ya hura wuta da ƙura dole ga hayaki mai cutar da idanu kuwa.
To da hura wuta da mutuwar wuta wannan kai suka dama, tun da kai ka damu ka ruɗa kunu ko kai tuwo, duk ka je kai abinka. Mu an gama mana tuwo mun ci tuwo mu, amma mu abin da muke kallo ko muna raɓar wuta sai ran da zamu kuma tuwo, ba ruwanmu da wannan zance.
Amma idan gwamnan nan ya shigo za a rage tsayin area shugaban jam'iyya na ƙasa, magana kenan.
Ai ta ga masu amfani muke karɓa. Mu mun san mutane masu amfani. Ita gwamnatin ba wasu ne suka taru suka kafa ta ba a garin Filato? To su wannan mutanen yan gurguzu su muka karɓa, yanzu nan tawi zai karɓe su ranar Asabar. Allah ya kai mu Asabar mai zuwa, za a yi ruguntsumi a garin Filato, za a yi ka a batse, nan tawi zai gwada baiwarsa, za a je a gwada siyasa, za a yi demokuraɗiyya, nan tawi zai karɓi jigajigan PDP, za su dawo jam'iyyar APC ƙarƙashin nan tawi, za su zaɓi Tinubu, za su zaɓi wanda aka tsayar a garin Filato.
Inuwar tsakar dare ba ta da gaskiya sau da yawa.
To bari in gaya maka, ai daren kansa inuwa ne, kuma mu muna son ta domin dan a huta. Duk inda za mu je mu dawo, an dinga jin muna karɓa kenan, ba dai mu fita ba. Duk wanda ka sani mai amfani a APC yana nan, ba wanda zai batta. Kuma duk mara amfani in dai Allah da APC ba ma zai ga hannu a ga kararsa a jimuryarsa ba.
Kuna buƙata haƙo zinariya, kuna tsoron loto ko?
Duk wanda yake da amfani a jam'iyyar nan na adawa suna kallon mu sun san fa wannan aka tafi musu da damfara za su dawo gidan gaske, gidan nan tawi, gidan Tinubu, gidan Ganduje. Ya ba da gaba ba, siyasa ikon Allah. Kwarai kuwa yanzu kafin mu je tare Abuja, kai yanzu abin nan baya burge ka, Ganduje da yan majalisu, nan tawi da yan majalisu, Ganduje da gwamnoni, nan tawi da gwamnoni, ina tarakata ina karɓa.
Yi wa yarinya auren dole ai bai kamata ya buɗa ba, a bari ta zauna amma a ce an samu ƙaruwa.
A'a, Ai mun kwana na biki za a sha buɗa ko gobe za ta gudu, ita ce matsiyaciya ta gudu can da tsiyarta. Ba abin da ya shafe mu, mun sha biki mun cika ji.
Na baba, na baba, duniya almara.
Taro yar banza dama ai bata zo da ba. Kuma
amma ni wallahi na san ba ɗinki zan ba, babu dalilin da zan ce tela ya zo ya gwada ni.
To mu ko mun gama ɗinkin mu ma mun sa manyan riguna, biki muke muna raji da mu da sanatocin mu da 'yan majalisun mu da gwamnonin mu. Barka arziki da yin APC masu shigo.
To a nan kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce dole ne su ƙarfafa sojoji gwiwa domin waɗannan sojoji su ne ke sanya rayukansu a cikin haɗari domin kare rayuwar 'yan ƙasa. Kaga a nan baya tare da Wike.
Kai kana ta son ka yi maganan nan. Ita wannan magana fa da ake ta sojojin Najeriya, sojan Najeriya yana nan a soja, ai na gaya ma ko?
Eh.
Kuma kaga ai ko maganar shugaban ƙasa yanzu ta tabbatar maka da abin da Garba Kore ya faɗa cewa a soja ba yaro ba babba, kowanne babba ne. Yi al'amarin da yake faruwa.
Sojoji ba abin wasa ba ne, gargaɗi yake tura Wike ya kiyaya.
Ka saurara ka ji, ba ma Wike kawai ba, ai shi Tinubu, ai shi a dimokuraɗiyya ai ɗan gaske ne. Duk wani mai haƙƙi yana ba shi haƙƙinsa.
'Yan ƙasa ke cewa Wike kadar ya kare, ga shugaban ƙasa ya nuna baya tare da shi.
To akwai abin da yake ɗorewa ne har abada ya zama har abada? Akwai shi ne? Ko wani abu ba na sha gaya maka cewa lokaci bane, in lokacin ya wuce ya wuce. Bare
Wato dai in na gamsu kogi baya neman ruwa, ruwa ne ke neman kogi.
Ba wannan ita wa mutuncin Wike, ba ruwan shugaban ƙasa da Wike, ba ruwan shugaban ƙasa da maganar Wike. Shugaban ƙasa ya gaya wa 'yan Najeriya ne a gane cewa soja a bakin aikinsa ba aikin banza ba ne. A girmama sojoji, a girmama 'yan sanda, a girmama duk jami'an tsaro domin su ne ransu yake tafin hannunsu. A wannan yanayi da muke ciki su ne suke kashewa ake kashe su don talaka ya zauna lafiya.
Ministan tsaro ma ya ce abinda sojan nan ya yi daidai.
To mu yanzu a Najeriya ma in ba mu girmama sojoji ba za mu girmama. Mutanen da ba sa bacci, mu muna bacci su suna daji, ana kai mana hari suna karewa. Ai sojan Najeriya ninki 10 ne akan sojojin
Alhaji Garba, ka ji daɗi da shugaban ƙasa ya kunyata kalaman Wike a wannan ƙasa?
Shi fa Tinubu da yi magana ba Wike kai wa hari ba. Yana ga 'yan Najeriya ne a daina raina sojan Najeriya. Ai gani ga wani ya shi wani tsoro, ko ba haka bane? Kuma ni ai a duniya ma ba ma sojan duniya ba. In dai soja na Najeriya ne da yake daji yake aron gama da masu kisan mutane. To a yau dai in ka gan shi ma an ka girmama shi ka samu lada. Ba abun banza bane.
Iska dai yanzu ta kashe wutar kendir, ba sauran wani tasiri kuma.
Eh to kuma dai Tinubu ya ga 'yan Najeriya soja dai abin girmama ne, kuma kan ya faɗa dama haka ne. An shi Tinubu baya tauye mudu. Duk mai haki yana bashi abinsa. Kabiru.
Ko dai yana abin nan kun ji tsoro a baku ruwan maɗaci ku kuskure da na menene?
To mun ji tsoron mana me?
Tinubu ta doka giyar baya domin ta janye shirin karɓar harajin nan kaso 15 a sha'anin man fetur.
Kabiru, Tinubu mai ɗaukar shawara ne, Tinubu mai karɓar shawara ne, Tinubu mai jin ƙorafi ne, mai sauraron ƙorafin al'umma ne. Tinubu shugaba ne mai kula da haƙƙin mutane ba mai shugaban ra'ayin riƙau ba. Tinubu ba mai kama karya ba ne. Ko ya yi yunƙurin doka idan mutanen Najeriya suka ce no, zai ma zai ce no. Ai an fara a baya. An yunƙuri kala-kala, an yunƙurin abubuwa kala-kala, talakan Najeriya ya ce baya so, shi ma Tinubu ya ce ba na so. Wannan abun ma mutane ne suka nuna cewa ba sa so, Tinubu ya ce ba so. Shi Tinubu bai taɓa jin kunyar ya yi doka a ce ba a so ya janye ta ba. Shi ne ya zauna lafiya. To wai wannan ne za a yi rigima da shi a kada shi. Mutumin da yake ta jama'a, mutumin da yake sauraron jama'a, mutumin da yake jin kan al'umma, yake sauraron ra'ayin al'umma. Mai yin mulki kudu da arewa ba bambanci ba kabilanci. Gashi Kirista ya fahimce ya ce yana yin sa. Musulman arewa ga da kanmu talaka mun gane. Ga nan ana ta kwatuttuka, ana kungiyoyi, ana sai Tinubu. Gashi muna kallo. To wannan shi ake cewa shugaba na gari, shugaba mai adalci abin bi. Kana kumbura, kana batsewa, kana gaya mutane magana, kana sai abin da kake so shi zaka yi. To Tinubu ba wannan shugaban bane.
Alhaji Garba, kana ji na?
Ina jin ka Kabiru, ina jin ka Kabiru.
Duk wani tagomashin toshi da kuke ba 'yan ƙasa za su karɓa su taushe su kuma tashe ku a tutar babu a ranar zaɓe.
To ai Allah ya ce duk almajirin da ya karɓi sadaka izagi mai sadaka, ya ce shi zai ƙara koma almajiri fiye da da. Kowane ne shi. Eh, duk wanda shugaban ƙasa yi wa alkhairi ya ce sai ya kada shi, to ai ba shi muke jira ya kada shi ba. Mu dama ba shi muke jin tsoro ba, Allah muke jin tsoro.
Idan iska ta tsaya to menene zai motsa ganye, Alhaji Garba?
Ba abin da zai motsa ganye, to ba ganyen ma ya huta ba shi ma, ba ya huta da wahala ba sai ya shiru huta, ko shi ganyen an gaya maka baya buƙatar hutu, kullum so yake ita rawa. A rawa zai kare.
Mai girma sanata Barau na ɗaya daga cikin ayarin tawagar da suka je karɓa waɗancan 'yan majalisa a yau.
To ba shi ne babban jagora ba a nan Kano, ba shi ne uban tafiya ba. Ai kaga in dai kaga Ganduje to Barau yana guri, in kaga Barau Ganduje yana guri dai na rabawa. Mutane ne masu kishi guda yi wa al'umma shidima ga sunan.
Olórí ọ̀làlú, aṣíwájú mi yẹjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú.
Aṣíwájú tún ṣe.